إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. ‘Yan uwa masu kallon Africa TV 3, muna muku lalai maraba a cikin shirin na Dandalin Samari, wanda muke tattaunawa duk abubuwan da suka shafi samari. A cikin wannan shiri namu na yau, in Allah iya da za mu tattauna kan wani maudu'i da yake da matuƙar muhimmanci gare mu, wanda zai nuna kai wane ne a matsayinka na saurayi, wato da ƙimarka da matsayinka a kan idon mutane da cikin al'umma baki ɗaya. Wannan kuwa maudu'i shine gaskiya dokin ƙarfe. Wanda za mu tattauna batun gaskiya, yanayin samari, yanayin riƙon samari da faɗan gaskiya da yin aiki da gaskiya, wato duk abin da ya danganci gaskiyan Allah ya da a cikin wannan dandali namu za mu tattauna shi. A tare da ni wannan shiri na Dandalin Samari na yau, ina tare da Dr. Uthman Shehu Mandiya daga Kaduna garin gwamna, wani ɗalibi ne yana karatun medicine, wato likitanci, a International University of Africa. Malam Dr. Uthman, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Sannan kuma a ɗayan ɓangaren nawa ina tare da Malam Ammar Muhammad Sulaiman, wanda ɗalibi ne iya karatun kimiyyar karantarwa a International University of Africa. Malam Ammar, ina maka lale maraba.
Barka da.
Masu kallon mu akwai ina kuke, muna ƙara muku lale maraba. Insha Allah azza wa jalla za mu fara tattaunawa, amma mu ɗan huta kaɗan, muna dawowa.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Masu kallon mu, muna ƙara muku lale maraba a cikin shirin naku na Dandalin Samari, wanda za mu tattauna akan gaskiya dokin ƙarfe. Da farko bari fara da kai Dr. Usman. Idan muka ce gaskiya, wato kusan zan iya cewa ita ce akasin ƙarya. To ina son kaɗan mu ɗan takaitaccen bayani akan gaskiya. Ya kake ganin gaskiya a matsayinka na saurayi?
To dai da farko dai, kamar yadda ka ce da farko, ita gaskiya ita ce akasin ƙarya. Wato yana nufin kenan mutum ya yi abin da ya kasance shine haƙiƙa ne, wurin faɗa da wurin aiki da wurin dai komai da komai.
Wato mutum ya yi abin da yake, wato aka ce gaskiya ana mutum ya, wato in magana ce, ya faɗi abin da ya faru a yadda yake. Hakan nan idan wajen aiki ne, ya yi shi a yadda ake buƙata. Haka na fahimta daga wajenka?
Yawwa, shi ake nufi da gaskiya.
To shi kenan, bari kuma wajen Malam Ammar. Malam Ammar, in aka ce batun gaskiya, a matsayin ka na saurayi, ya kake kallon batun gaskiya?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wato ita gaskiya dai, idan aka ce gaskiya ana nufin da mutum ya zamto a duk abin da zai yi yana tare da gaskiya. Abin da ya faru shi ne ya faru. Magana da zai fito ya zamto yana fitowa daga cikin zuciyarsa ne, ba kawai yana magana akan abin da bai sani ba. Ya gina magana akan gaskiya, akan ko da ma abin ya faru da shi dai gaskiya ce dai ita dai gaskiyan nan.
To shikenan, yanzu a yadda nake fahimta shine ita gaskiya, wato yadda kuka mun bayani, kusan gaskiya zan ce abu biyu. Na farko, idan magana za ka yi, ka faɗi abin da ya faru. Haka ne? Sannan idan aiki za ka yi, ya kamata ka yi gaskiya, a ce ka yi shi yadda ake buƙata ko kuma yadda aka yi alkawari a kai. Misali kamar yanzu a ce mu yanzu ɗalibai ne da yawan mu muna karatu. Za ka tara an ce ka zo ka rubuta jarabawa. To ya kamata idan ka zo ka yi, tunda jarabawan nan ba a ce ka shigo da fefa ba, Ba a ce ka yi ƙara tsayin wuyanka ba, haka ne?
Haka ne.
Ba a ce ka tambayi wani ba. To ya kamata wannan abubuwan sai ka yi gaskiya a ce kada ka yi su. To ni yanzu abin da nake so shine in koma wajen Malam Uthman, Dr. Uthman, shine menene muhimmancin gaskiya? Sai misali gaskiya shine ka yi kaza, ka yi kaza. To shin gaskiyan nan, sai na san kowa ya riga ya san gaskiya. Me muhimmancin ta kafin mu zo mu tattauna ya mutum zai mai gaskiya? Me muhimmancin ta ga mutum?
Bismillah. Yau gaskiya tana da muhimmanci sosai, ba wai ɗaya ba biyu ba, da yawa. Da yake ita gaskiya ba ta taɓa faɗi banza. A ko da yaushe faɗan gaskiya, yau ka faɗe ta, idan nan da shekara 100 ne gaba za a ci amfaninta. Kamar akasinta ƙarya, ita kuma ƙarya duk farinta wata rana sai ta koma baƙa.
Haka yake.
Kamar yadda Bahaushe yake cewa ƙarya ba ta rana, amma gaskiya
Amma tana yin dare kenan.
a ita kullum ai ka je ka dawo ne. Yau za ka yi ƙarya za a yarda da kai, amma da lokaci lokaci yana zuwa za ta zo ta kasance an gane ƙarya kai, wato ta yi baƙa kenan. Ita ko gaskiya a lokacin da ka faɗe ta za ta iya kasancewa mai ɗaci wurin waɗanda ka faɗa mawa, to amma dai gaba za su gane cewa me ka faɗa kan gaskiyan nan, kuma za ta dawo kai ake magodiya.
Tabbas haka ne. To yanzu misali Malam Ammar, batun muhimmancin gaskiya. Me za ka ce mana kan muhimmancin gaskiya?
Gaskiya wato ita gaskiya tana da muhimmanci musamman ma a rayuwar saurayi, a rayuwar samari. Idan muka ɗauka a matsayin a zamanin da abin da ya faru da sahabbai a game da mutane ukun da suka yi takhalluf a ghazwan da annabi ya je, wanda ba samu sun je ba.
Wanda ba samu sun fita yaƙi da maza su mai tafi na Tabuk.
Na'am, wanda kowa ya zo ya an ce ya je, Malik an ce kowa ya je ya yi ƙarya, ya yi ƙarya, daga ƙarshe dai ce gaskiya na ita ce kaɗai. To gaskiya tana fitar da mutum a lokacin da mutum baya tsammanin mafitan Allah. Kamar yadda annabi yake cewa ka kiyaye Allah a lokacin da kake jin daɗi, Allah zai kiyaye ka a lokacin da kai kuma kake buƙatan shi. To gaskiya ita ce kawai za ta ceci mutum a kowane hali. Ba kuma Hausawa suna cewa ba a taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare, sai dai a ce ƙaryar wane ta ƙare.
Sai kuwa.
Wannan yana da muhimmanci sosai gaskiya.
To shi kenan. Wato yadda nake fahimta dai a maganar ku, gaskiya wato wani abu ne kusan ita ce ginshiƙi na ƙiman mutum. Haka ne? Wato kusan ne kamar da kace da ƙarshe ba a taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare, sai a ce ƙaryar shi ta ƙare.
Haka yake.
To yanzu mu koma saboda kasan aka san abubuwa sukan bayyana. Misali yanzu aka ce ƙarya, da muka ce gaskiya ita ce akasin ko ƙarya ce akasin gaskiya. Misali ni ƙarya, yani wani irin cutarwa ƙarya take yi? Da zaka tana ƙarya tana da cutarwa, tunda mun ce gaskiya tana da amfani. Kaga akasin ta yana da cutarwa kenan. To me zaka ce a game da cutarwa da ƙarya take?
Kamar yadda dai muka yi ta bayani kan gaskiya, amfanin gaskiya, to gaskiya ƙarya ita ce ginshiƙi zan ce ta zubar da mutunci.
To.
Mutum ko ya kai da daraja, yau yana ƙarya, gobe yana yi, jibi yana yi, kullum a kullum waɗanda yake ma ƙarya suna gane cewa ƙarya yake yi, to watan wata rana sai sun kasance suna ci mai fuska a gaban shi. Yau idan zai yi ƙarya, su je su tsakaninsu su ce wane ya yi ƙarya, gobe ma haka, jibi ma haka, to zai kai wata rana wanda a gaban shi za su ce ka yi ƙarya, kuma daga ranar mutuncin shi ya zube. Yau ko gaskiya ya kawo maganar gaskiya, to za su maida ta a matsayin ƙarya ne.
Ƙwarai kuwa, kaga wannan sai tuna min da wani labari da ina ga dukkan mun karanta shi.
Ni ma yau mai kiwon wannan, amma sunan shi mai kiwon shanu, mai kiwon raguna ne.
Wani mai kiwon raguna ne. To shi kenan, za ka kawo misalin Fulani ne ko kuma za ka kawo?
To bar dai a kawo na Fulani.
To shi kenan.
Shi yana kiwon kamar shanu ne, to kullum yana wasa. Da yake ita ko a wasa ba a santa.
Ƙarya.
Sai kuwa.
To shi ya yi ƙarya ne a wasa. Ya je ya tattaro mutanen gari yana ihu ihu ga kura za ta cinye mai wannan dabbobin shi.
Dabbobi.
Mutane mai barandami ne, mai wuƙa ne, mai komai da komai suka fito idan su kori wannan kuran. Sai suka ga ashe ba kura ba ce, ashe ƙarya yake, sai ce musu wasa yake. Gobe ma yayi haka, jibi ma yayi haka. To rana ta huɗun sai kasance da gaske kuran ta zo. Ya yi kuwa, ya yi kuwa kan cewa ga wannan kurar za ta cinye mai abu. Mutane suka kwanta a gida, suke cewa ai idan ma sun je sun san za su tarar da ba abin da.
Wallahi. Ai ko ne ba zan fito ba.
Ai ko ni ma ɗin.
Haba.
Ya za a yi da fito kullum kana min ƙarya.
Da gaskiya ne.
Kamar ni gaskiya yana daga cikin abin da wallahi duk girman ka kamun ƙarya, gaskiya yana daga cikin abin da ni daga ranar zan ma wani makin. Zan yi makin ɗinka cikin mutanen da ko gobe ka gaya min gaskiya, kuma zan ji ko ka gaya min wata magana ta ɓacin rai zan iya faɗa ma, saboda ka zubar da farko mutuncinka. To shi dai wancan mutumin wanda yake da kura haka suka kuran nan suka cinye kayayyakin shi, kuma mutane ba su fito ba. To ga shi wannan ƙarya ba ta mai rana ba.
To ka ga gaskiya ƙarya kan fita ko ba da ƙarya ta mishi rana. To Malam Ammar, Malam Dr. Usman ya kawo mana misalai. Mutum misali kan cewa mutumin da ya ƙarya ga sakamakon shi. Ban san ya kake ganin ƙarya ba. Da yawa daga ciki za ga cewa mu yanzu hatta a gida mun saba. Sai ka ji kan mutum ya ce ai in ba ka ɗan ƙarya nan abubuwan ba za su wuce ba. Ka gane? Sai ka ɗan yi ka ɗan gaurayawa. Wani abu ba za ka iya faɗan gaskiya ba. Me za ka ce mana?
Gaskiya wannan ɗabi'a ce ta watsu a cikin al'ummarmu, musamman ma cikin samari. Ƙarya an ɗauke ta kamar ka zo ka sha ruwa ne ka aje kofi ka tafi. Amma gaskiya ita ƙaryan nan tana da illa da kusa da ta nesa. Idan muka ɗauka a ce ta kusa, kai yanzu kana ta ƙarya, kai ba za ka ji komai ba, amma wanda kuke tare da shi a gurin su suna ganin ka, tunda ba wai duwatsu ba ne aka ajiye ko gumaka. Dole kana magana yau za su san ƙarya ne, gobe gaskiya ne. Daga yanayin maganar ka za su gane wannan ƙarya ne gaskiya ne. Idan kuma muka ɗauka a gaba, can gaba sai ka fito za ka yi wani abu na mai taimakon al'umma, amma ka manta da abin da ka riga ka gina a ƙasa. Saboda haka wannan ƙaryar za ta dawo ta ma tasiri a can lokacin da ka girma, har yaranka zai bi su, ai wane mahaifinsu maƙaryaci ne, ya kasance na mana ƙarya lokacin da muke samari, saboda haka yanzu ko mai faɗa ma ƙarya ne. To abin ya tashi da kanka ya koma kan yaranka. Saboda haka ita ƙarya dai tana da illa ta kusa da ta nesa.
To yanzu ka ce ƙarya ta kusa da nesa, akwai wata ƙarya da muke ban sani ba ko mu da mun ɗan abin nan, kuma na san kowane daga cikin ya ɗan taɓa kaɗan haka. Irin ƙarya a gida. Za ka zo ka sami Dr. Usman ya ɗan fasa filas ba kowa a falo. To ya riga san cewa automatically idan aka zo gida wa ya fasa, idan ya faɗa za a dake shi. To sai ka ɗauka gidan nan akwai aljani a ciki. Za ka abubuwa suna lalacewa babu wanda yi.
A ita wannan ita ce ta wasa.
Gaskiya
Eh mana.
A'a, a'a abokina, wannan ƙaryar wasa a ina. Amma dai wannan gaskiya abu ne da yake faruwa wanda ni subhanallah ina ga cewa da yawa za ga a gida za ga ƙarya subhanallah, musamman mu yara da samari ba.
abu ne tabi'i,
Za ga yanzu misali baba zai iya kiran ka wane ka zo a lokacin kana gidan kallon ƙwallo ko ka tafi akwai wani abun nan, kana ina ne yanzu? Sai ka ce mashi kawai na tafi karatu ne wajen abokina.
Kana nesa.
Yaushe za ka gama? Sai ƙarfe 2. Ba za kwana a gida ba kenan? Eh, ba zan kwana a gida ba.
Da kwai ma wani abu.
an je karatu.
Kamar dai wayan nan gaskiya ta ɓata mutane.
Eh, abin da ke son in ce kenan yanzu kaga ina ƙarya na ce ma ƙaryar gida. Yanzu nan Malam Ammar muna ɗan harkoki da shi, ka samari ɗan harkoki, kawai sai ka kira wani, kana ina ne?
Yanzu ya ce ma yana Abuja ko yana nan ko yana nan a cikin gari.
Ina Abuja. Ina Abuja.
Gaskiya haka ne yasa.
Kana Abuja yaushe za ka dawo?
Wallahi ayyuka ne suka riƙe ni, sai na gama, in na dawo zan kirawo ka, bayan iya cikin gari. To irin wannan Malam Usman, ina son ka ba mu misalai da ka sani da ake yin su, mu kuma mu ga me za mu ce wa mutane akan haka.
Gaskiya wannan abin ya kasance kamar ruwan dare, irin wannan ƙaryar. Idan ba ni ba, ba kai ba, ba wani ba, za ka ƙaryan kamar ta bi jikinmu ne.
Za ga har muna yi ba ma jin komai ake suna ba da wani misali kan cewa yaro ne ya ce wa baban zuwa aka ana neman baba, sai uban ya ce wa yaron, ka je ka ce musu bana nan.
Yawa,
Ko sai ya ce baba ya ce in
yawa,
Babana ya ce in ce bakwana.
ce muku baya nan.
ba na. Wallahi abin ya koma kamar irin dai kamar yadda Ammar ya faɗa, ka sha ruwa a kofi ka aje kofin.
Sai na san ba na misali da na ƙare da mutane suke yi, common ƙarairayi da mutane suke.
Gaskiya irin wannan dai tun balle ita ta waya.
Ta waya kamar me za a ce?
Kamar yanzu na bugo ma waya ka ce min kana wuri kaza, while kuma baka isa gurin ba.
Da gaske ne.
Kuma kamar maganar gida, wannan ya zama adi.
Eh.
Ban mantawa da akwai wani labari da na taɓa ji na wata yarinya take buga ma babanta waya. Da yake gaskiya shi baban mutum ne irin bai yi karatu ba, take ce mai, baba an ce makaranta mu kawo kuɗin Facebook. Ai ka san Facebook. Wala haka baban ta ƙida mai kuɗin Facebook ɗin nan, haka ya tattaro ya kawo mata. Saboda shi mai bai san me Facebook ba.
Ya ce ta je Facebook.
Yawwa. To har irin ƙarairayi ki balle ko mu dai gaskiya mun ɗan taɓa lokacin da
Yawwa, yawwa abokina.
ka ɗan ce baba za ka siya littafi. To dai littafin nan dai ba siya za a yi ba. Za a ɗan dai duk da dai baban shi bare gajiya ba. Wani lokaci iyayenmu sun san mun yi ƙarya. Su kansu sun san wannan ƙarya ce, amma saboda kada dai su ce ba za su ba mu ba, za su ɗauka dai su ba mu. To amma gaskiya matsalan da ake samu, iyayenmu su san mun yi ƙaryan ba za su kira mu su mana faɗa ba. Su ce ka daina irin wannan, idan dai kana son abu ka zo ka same ni ka ci kana son abu.
To wani iya daga cikin topic ɗin da za mu yi, amma yanzu zan dawo Malam Ammar batun gaskiya a gida da yanayin yadda ake gaskiya, mutum ya faɗi gaskiya ko ya yi ƙarya, ina waje kaza zan yi kaza.
Na'am.
Ina son ka ban misalai da muke da su a gida da kake ganin mutane suna yawan yi.
A gaskiya wato ita ƙarya a gida mun ɗauke ta kamar me zan ce ne ma?
Kamar da kace shan ruwa.
Yawwa, ta zamto babu wuya a yinta. Mutum ya fasa abu ko kuma ya ɓatar da abu, waye kaza? Yana ji amma zai ce shi bai sani ba. Wannan babban matsala ce.
Ta bai ƙarya ba ne.
Saboda haka ni ba zan manta ba lokacin da
Kai kana goyon baya kenan.
muke sana'a, lokacin muna gari muna ɗinki, ƙarya ake koya mana da gaske ƙaryan za ka yi kawai.
Wato tela kenan.
Tela. Akwai wata durowa baran manta ba da muka ajiye ta a sama, tana buɗe amma da yake kamar a rufe take. Duk wanda ya zo za a sa mai kaya a ciki, za a ce kayan na cikin nan kuma ba'i ya tafi da mukullin. Shi wani ba'i ne sunan shi Baba Iya, ana ce mai ba'i, ba'in na shagon. To da yake ba san shi da sunan ba ya ce ba'i ya tafi da mukullin. To ranar dai akwai wani aramma ya ce shi fa ya gaji da ƙaryan nan.
Zai jira ba yau.
Ba'i a'a a shagon yake. Ranar wata ta zo tana ci an ce mata ba'i ya tafi da mukulli, kawai sai ce ai kamar gurin a buɗe yake. Kawai sai ya buɗe gurin sai ya ga babu komai, ta ce ƙarya yake mata. Tun daga ranar to ƙarya dai ba ta da ayi, ba ta da amfani. Saboda haka ina ganin ya kamata har yaranmu a gida mu koya musu yanda za su dinga faɗan gaskiya.
To yanzu muka ce mu koya musu za mu faɗa gaskiya. Akwai wani abu, akwai za mu yi magana kamar za ka ce wani abu.
Yawa. Ni kurin wani abu ne bijiro min magana teloli.
Ka da gani ma su san baka wahala.
Ai tela tela subhanallah.
Amma da kaka zage shi.
A'a ni ba na zagi tela ba. Tela saboda at least dai yana ma ɗinki kana amfanuwa da shi. Amma gaskiya tela ciwon kai ne. Cikin kashinsu 100 gaskiya masu gaskiyan ba su da yawa.
Kaɗan ne gaskiya.
Gaskiya ba su da yawa.
A kai tela ma kana cewa wannan ni babu ruwana, ni dai teloli na san su mutanen kirki ne.
Gaskiya duk wani yanda ake cewa gaskiya duk wani mai aikin hannu Gaskiya yana da wannan ɗabi'a. Mu kamar mu dai saboda mun saba da ɗinki shine kusa da mu, shi yasa muke ganin teloli. Amma idan ka je gurin masu wannan su ma kanikawa haka suke, masu kanikanci.
Kafinta,
Ga waɗannan masu ya ma sunansu?
Masu gyaran rediyo da wannan.
kafinta
Kafinta. Shi kafinta lokacin biki ne. Gobe za a kai amarya amma babu gado, ba a fara gado ba. Tun kan a sa rana aka bashi wannan aikin, an bashi kuɗi, an bashi komai, amma wai sai gobe za a kai amarya, wai lokacin ne wai za a zo a tambaye shi ina gado yake, ya ce ko katakon bai siyo ba. To shi kaman tela har wani abu suke sa madubi. Idan sun hango wani can wanda ɗinkin shi ya daɗe, ana hango shi za a sa shi a yana kallon layin da raka shigo. Ana za ka ga madubin ɗaya a can, ɗaya a nan, ɗaya a can, duka kowace kwana da kwai. Idan ya biyo ta baya an gan shi, idan ya biyo kai wanda aka ba ɗinkin yana kunno kai kuran ɗaya zai ma gashi nan fa. Yana shigowa shagon, kan ya iso shagon za a tila ma kaya a kanka.
Wanda shi takare.
Kana zuwa kana duba ina yake, ina Amara yake, Amar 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 bena.
ya je siyo kaya.
Kullum haka. Ban manta da kowane labari da na ji, shi wannan da aka mai ya gane, yana zuwa sai ya zo sai ya hau kan kayan da wancan aka rufe shi. Haka dai ya ji kunya ya taso. To ga ita gaskiya ƙarya dai aslan bata da rana ne.
Gaskiya kan ƙarya ba ta da rana. To yanzu abin da nake so na ji shine, misali yanzu idan muna so mu koya wa, musamman a gida, mu koya wa yara faɗan gaskiya, misali zaka tarar batun kuɗi da ɗan buƙatun yau da gobe, so da yawa shine yara suke ƙarya. Za ka ta misali yanzu a ce ka san za ka wanda ta tambayi baba kuɗin Facebook. Da za ta ji cewa ba da Allah ina buƙatan ka ban 200, zan tafi wajen intanet, yanar gizo, ɗan kafe da ake zuwa in je ɗan yi browsing haka, in je ɗan shiga.
A ita fa ba ita ba
A'a, ina nufin ba kowane uba ba ne zai ɗauka ya baka.
Haka ne gaskiya.
Haka ne?
ita fa ba maganar Facebook take, ita kurin ta shashantar da baban ne kurin da Facebook.
Na gane. Ni na gane wannan abin da ke nufi shi yanzu misali yanzu ka tara iyayen mu a gida iya da wahala. Ka je ka samu baba ka ce mashi, baba da Allah ina son zan ka ban 500 zan je kafe.
Gaskiya haka ne. Zan siya kaya ko zan sa wani abu.
Zan tafi kafin jin intanet, baya ganin muhimmancinsa. Ba zai bayar sai tafi tana can tafi ka bani waje.
Haka ne gaskiya.
Amma ka lokacin baba da Allah akwai wani ɗan littafi da aka ce za mu siya, za mu 300 ne, sai ce amma sun ci 800, zai ɗauka ya baka, sai ka ce 500, sai ka je kai wannan. Wannan ya za mu magance shi? Amma wannan amsa ina so ne Malam Uthman sai mun dawo daga hutu insha Allah. Wannan masu kallon mu a dakace mu sai mun dawo.
أمة الإسلام بشرى إننا
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين.
Jama'a masu kallon Africa TV 3, a cikin shirinmu na dandalin samari wanda muke magana kan gaskiya dokin ƙarfe, muna ƙara muku lale maraba.
Amma Usman, kafin mu tafi hutu nake tambaya ka, ya za mu magance batun ƙarya da koya wa yara gaskiya a cikin gida, musamman ta wajen buƙatun yau da gobe? Na baka misali nake cewa da yawa zaka tara kana son zaka ɗan yi wani abu, musamman batun kuɗi. Wata yara ga da yawa daga cikin yara in za su tafi makaranta sai ga sai an dole sai an ɗan yi wata ƙarya an samu gwada a riƙe a aljihu. Wani zaka tarar yaro zai tafi makaranta tun daga safe har yamma, sai ga an ɗauki ₦10 an bashi. Shi uban yana la'akarin kan cewa lokacin da yake yaron aka bashi ₦5 tana isansa. To bai san cewa ₦10 ma ba za ta ishe shi ba. Sai ga yaron sai an ɗauko wasu ɗan ƙarairayi haka da haka, an ɗan jona can, an kara can, sai a faɗa. Wani zai ma wani idan mai wayo ne kan je samu babarsa ya ɗan haɗa connection da ita. Da Allah zan ce baba kaza ki ce mishi abin ba haka ne fa, saboda a samu a wuce, kai ya tsaya ce zai wani bincike. To irin wannan ya za mu magance?
Gaskiya shi dai dama magance wannan aikin daman tun farko dama kada ka ɗabi'antar da yaranka da shi. Shi ka san magani sai an yi abu kenan ake samun shi.
Haka ne.
Amma farko kada a kawo abu.
Haka ne.
Farko kamar mu gaskiya yadda muka tashi a wurin da muka tashi, duk da dai gaskiya iyayenmu sun yi ƙoƙari, amma iyaye waɗansu gaskiya suna sakaci
Haka ne.
kan yaransu. Kamar yanzu ni yanzu ina da ɗa, yau tun yana yaro zai zo yana kuka yana cewa za a siya mai biskit. To wai dan ya shiru sai in ce mai idan na dawo daga gida, idan na dawo daga aiki zan kawo ma wannan abu.
Kuma sai in ƙi kawowa.
To kuma matsalan sai in kawowa. To yau baba yayi, gobe ma yayi, jibi ma yayi. To yaron gobe me zai ɗauki baba? Ko da gaske ne baban zai mai gobe?
Maƙaryaci.
Wallahi zai ɗauka wasa baba yake. Kuma shi baban zai ɗauka kamar irin yana wasa da shi ne.
Wannan kuma da gaske Da gaske ne.
Kuma shi daga nan zai ɗauki ɗabi'an ƙarya.
Kuma wannan magana da kai Malam Usman, wala ka ba Dr. Usman ka ba da wato misali wanda yake bayyananne. Su da aka ce baba an ka fita ka siyo mun mota, sai ce to, sai ga har ka saba haka ka ce kai na ce mashi sai ma ya ƙi siyo, baba tun yaushe nake cewa ka siyo maka ƙi siyowa.
To ka gani? Yauwa a ce yau ya ce ka siyo mai mota, sai ka je ka siyo mai mota ya ƙarama. Ko a ce yau ka manta, sai ka zo ka fahimtar da shi ko tun yana yaron shi ka nuna mai cewa mantawa kai.
To sai
Amma in Allah ya yarda gobe zan siyo ma. To kaga shi kan shi yaron zai taso da fikiran kan cewa da kwai mantuwa, da kwai ƙarya, da kwai gaskiya.
to wannan gaskiya ka zama akwai wani abu da na so da na fara yi wa ƙannena. Idan mutum ya laifi a gida sai in ce mashi ni ya faɗa min gaskiya kawai, ba zan dake shi ba. Misali ya fasa kofi ne, wa ya fasa? Ni na fasa. Ka san in ce mashi ka kyauta, wannan very good, wannan abin da kai kayi daidai.
Ya yi kyau.
Kuma sai ya faɗa masa kaga gaskiyar da ya faɗa shi sai aka masa.
Gaskiya
Amma idan kai ƙarya za a kama ka da shi.
Haka ne.
Ka gani? Saka wannan Malam Ammar, Malam Usman ya kawo mana misali mai kyau. Za ka ta zubin tun da kamu misali kamu yayu ko kuma in ce iyaye, sai ka tarar mukan yi ƙarya mu mai da abin kawai, sai ka ce ai yaro ba shi da hankali ko mun yi babu wani damuwa, sai ya bar abin haka, sai yaro ya taso kan cewa ai ƙaryan nan ma wani abu ne da babana iyaye mama tana yi, sau haka babu wani abu. Me za ka ce kan haka?
Wato gaskiya shi yaro dai, asalin yaro dai kamar yadda malamai suke cewa, na malamai sun kashi kashi daban-daban game da yaro. Wasu sun ce alkhairi, wasu sun ce sharri, wasu sun ce kuma gaba ɗaya shi dai haka yake. To a gaskiya a yaro addinin musulunci kamar farar takarda ce, abin da ka rubuta mai a kan shi zai ci gaba da shi. Saboda haka shi yaro dai yana buƙatan mahaifin shi zamto yana da gaskiya tattare da shi, ko da ku ƙaramin yaro ne. Wanda a yanzu a yankinmu na Hausawa wanda muna missing ɗin wannan abin. A gaskiya mahaifi ya zauna da yaro har su fahimci juna, yaro ya zo ya ce wa baba ina son kaza, babu wannan lokacin. Saboda yaro bai fahimci baban shi ba, baban shi ya shigo gida ya zazzara ido ya yi muzurai, ya shigo ya gyara murya, kowa ya gudu, ba oyoyo, dalla ku tafi ku bani guri, kun fiye rigima waye waye.
Ko ya gudu.
Saboda haka yaro bai saki ba, dole yaro zai dan kirkiro wani ƙaryan da ya ba baban, baban saboda haka ya fitar. Duk da baban ya san ƙarya ne, to amma baban haka dole zai, tunda yaron ya ce yaron da bai sai ce ya kama yaron ba kaza ka sai idan baban zai bai, in ya fiye bin diddigi Sai je ya samu a sai kai yaron shi kuma ga halaka.
To shi sa akwai wani abu da nake ta tunani shine za ka tarar sau da yawa a gida idan za ka yi laifi a waje ko a gida ko a makaranta ko ka faɗi a makaranta ko ka wannan, idan ka faɗi gaskiya sai a halaka ka.
Gaskiya.
Yanzu misali za ka tarar yara suna wannan, misali ka zo kai abu, waye kaza, sai aka nuna ka Usman ne yayi, shi kenan sai a ce zo ranar kai da dala za ka yi ne. Sai ka ji yaro iya ce baba dan Allah baba ka bani, baban ba ruwansa. Kaga wannan kana koya mutum wato ɗabi'a mara kyau ne.
Gaskiya.
Kamata yaro duk ranar da yaro iya gaskiya ka mishi nasiha, idan duka ne ka riƙe shi da duka ƙanƙani ta inda zai gane kan cewa kai ba wai ba ka son shi ba ne dukan shi kake son ka, a'a kana yin haka ne ka nuna shi ɓacin ranka cewa wannan abun ba shi da ke ba zai amfane shi ba.
Ya yaro kuma zai zamto zuciya ya buɗe. Haka ne.
Kuma duk ranar da yaro ya buɗe ce baba dan Allah kai haƙuri, kana da dama za ka nuna mishi wane ne Allah.
Haka ne.
Kana marin shi gau dan Allah baka haƙuri, sai ka jinga jikinka na kashi. Kaga saboda Allah nan na baka, kar ka ƙara kai ma saboda Allah. Kaga ito zai kasance wani babban saƙo za ka tura masa.
Haka ne.
Amma ya ce dan Allah ka dake shi, ka goma in na ƙarya ka ce Allah, sai ce Allah kuwa. Ka gani?
Haka ne gaskiya.
Yani akwai malamai suke ba da labari wani yaro ne ya zo ya an tafi wajen wa'azi, sai ya ji kan cewa malamin na cewa duk mutumin da ya sallah asuba, manzon Allah shi duk mutumin da ya sallah asuba zai kasance ƙarƙashin kiyayewa Allah har duka wannan rana cikin jama'a. Zai kwanta sai ya ce baba shi da Allah ka tashe ni asuba mu tafi. Baban bai tashe shi ba saboda yaro ne gobe tafi makaranta. Tashi ce ba a tashe ka, ce to gobe gobe ta aka yi ba a tashe shi ba. Ran nan ku sai Allah ya sa ya tashi. Iya tashi sai babansa. Aka yi sallah asuba suka dawo. An ba su assignment shi bai yi ba. Ko malama ta ce musu duk wanda aka yi assignment bai assignment ba za a dake shi in yanzu. Da aka zo sai ko ya duba, aka zo malama aka tsayar da mutane duk wanda suka tsaya sai tana duka kaf kaf ta ce mishi ka hannunka, sai ce ba zan baki ba. Ka bani hannunka, yace wallahi ba za ki iya duka na ba.
Ba za ma ta iya ba.
Eh, ce ba za ki iya duka na ba. Ka bani hannunka, ba za ki taɓa iya duka na ba. A'a, saboda yanzu kai ne yanzu abin da kai ne yanzu a ce ɗan ƙanƙanin yaro, ƙaramin yaro haka ya zo wajenka ya ce ba ma na ce ba za ka yi duka na ba.
Ka zo ka ce da ke
Wallahi ba za ka yi duka na ba.
abin ɗaura kai ne wannan.
Eh, ko sai ta aka shi wajen makaranta gara ne yana rashin kunya ba za a iya dukansa ba. Ya ce masa a iya dukan ka ba, ya ce a ni fa ne sallah asuba a cikin jama'a saboda ina cikin kariyar Allah har ranar, har wannan faɗuwar rana. Shikenan wallahi sai aka yi mana suka bashi ba a mashi komai ba.
Shikenan ya sha.
Kaga yanzu wannan ka sa san Allah a cikin zuciyar shi, ka san imani da Allah a cikin zuciyar shi.
Haka ne.
To ya kamata mu lura da iyaye musamman mu yayu, ka san musamman mu yayu yanzu muna da ƙanne da sun yi kaza muna son mu nuna seniority.
Eh, dole mu ne manya.
Mu ne ɗin nan sai ga an kakkalla mishi mari. To akwai magana da za mu shine gaskiya kan ba da labarai. Yanzu Malam Usman yanzu kaga in kai tuntuɓe a nan ka faɗi, to in Allah ya yarda idan ka samu wani mutum na 20 ya baka labarin sai hankalin ka ya tashi.
Wallahi.
Za ka ce kan haka.
Wai ni ne abu, amma kuma wai idan aka zo ana ba da labarin sai a ƙara. Gaskiya wannan abin shi ma ɗaya is very common. Ya kasance abu ne irin ruwan dare.
Abu ne da yake wannan.
Wallahi.
Za ga misali ina rumors a gida.
Yawa.
Yanzu misali ana rikici a wuri sai ka ga
Matsalan kenan ma da aka samu kenan. Haka ma yanzu mu yanda muke nan, yanda ake maganan gida ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya. Wallahi idan ka koma gidan za ka ga wallahi abin bai kai yanda kake ji ba.
Jiddan.
wallahi wannan yana yarda da kai. Wallahi da kanan in za mu tafi gida sai ka ji ka an ci ba lafiya ba kaza.
Wallahi sai ka ringa jin tsoro.
Idan ka tafi gida wallahi sai ka je ka tarar ni idan ban yi ƙari ba kusan kashi 97 zuwa 8 abin da ake faɗa ba daidai ba ne.
Duk ba haka ba ne.
Wallahi sai ka ga abin duk da dai gaskiya wani lokaci kai kana tsoro ne saboda me baka san ina aka yi abin ba. Saboda me idan aka kawo rahoton za a iya ce ma wuri kaza. Kamar yanzu a ce an yi a Tudun Wada. To Tudun Wada kai a ce faɗin unguwarku ne.
To ai baka sani ba in aka tashi a labarai ko a yadda ake faɗan labarin ba a cewa a wannan cewa za a yi an yi an samu kaza a Kaduna.
Gamewa ake yi.
Sai ka ɗauka Kaduna ce ko ta ko ina ne.
Yawa.
Idan kuma kana sai a ce maka akwai sanan wani ya taɓa kirawo wani ina Najeriya abokina ne mun yi makaranta da shi.
Sai ya kira wani daga Najeriya, ina wajen aski ne na karan karan sai na ga foreign number.
Kana nan? Kana?
A'a, a gida. Ina wajen aski sai na ga foreign number, sai na ɗaga, hello. Sai ya ce mun, Mu'azzam, kana nan ƙalau lafiya, amma dai ba abin da ya same ka ko?
To,
Sai ce mishi na menene?
babban magana.
Iri
Sai ce min an ce wallahi Najeriya ana ta rikici.
a'a, ka ce har da keke na.
Sai ce mishi Najeriya ina? Ya ce wallahi an ce mishi shi dai Najeriya ije a labarai, gashi ne yanzu iya kallon labarai, an ce Najeriya ana rikici. Sai ce mishi ka dinga ji, yanzu misali a Sudan aka ce ana rikici a Darfur, wanda yake Khartoum ya sani? Ya ce bai
Bai sani ba.
Gaskiya baya sani.
sani ba. Sai ce to mu ma haka ne. Yanzu zaka tara a cikin Darfur ɗin la'alla wata unguwa ce guda ɗaya ake wannan abu, ba ma duka mutanen Darfur ba. Darfur tana da girma. Ka gani? So haka wannan rumors, wato jita-jita, me za ba kamar misali na irin jita da mutane suke a gida, musamman wanda Musa mai za ga mu ne muke yin su.
Yawa kamar jita-jita gaskiya shi ma wani tsatso ne ma na kawo bala'i.
Kwarai kuwa.
Da wani gaskiya shi dai a rayuwar shi daɗi yake ji a ce shi ya fara kawo wannan labarin.
Ko kula na ƙarya ne.
Lallai kuwa.
Ko da na ƙarya ne, ko zai ƙara ƙaryan saboda abin ya yi daɗi, saboda abin ya tafi da daidai yadda yake so. Saboda me ni yanzu zan iya zuwa ƙila na ga abu kurin an bige wani. To amma ni idan na zo na ce muku kai kun ga yadda aka bige wancan, bara ku abin bare irin sheganku ba. Amma idan na zo na tsara muku, na muku daki daki.
Kamar ya ka tsara mana.
Yawa na ce da motar ta zo ta kwashe shi, sai da somersault
Sai da ya luluƙa sama.
Wato ya dinga juyawa.
kwara ya dinga rolling, ya dinga sai da ya so 100,
Juya. Kai!
sannan ya faɗo ta ciki ya faɗo, kai ko numfashi bai ƙara ba sai lahira. Dan Allah za su ɗauki labarin.
Abokina, kai yanzu ka ɗauki wannan, idan abokinka aka ba sanda za ka ɗauka ba?
Gaskiya.
Jidda da nan ai ma sai na fa sai ma akwai da sanda zan ɗauka.
To ga ne
Akwai wata rana muna makaranta a wannan SS Senior Secondary School muna yi. Sai wata rana wani suka ɗan yi faɗa. Shi sai ɗaya sai mara ɗaya. Mari ɗaya yayi. Da wani ya zo ya mari ce da ya dinga marinsa.
mare shi.
Ya dinga marin shi. Ba mari ga ɗaya yayi.
Subhanallah, sai ga tana mun da wata kissa da ta faru da ni ma ɗin. Lokacin mahaifinmu, na jin da azumi ba zan manta da ran nan ba. Na gama secondary school ɗina 2009. Lokacin mahaifinmu na da mota. Marsandi yana kai iyayenmu su tafi tafsiri. To na fito da wankan motar ina wankewa. Sai ranar tsautsayi ya kama ni sai na ɗauki motar sai na fita da ita.
Wai, ka ji ƙarar da nake faɗa ba?
Shi kuma zai fita. Na fita da ita sai na je na samu sai na bugo motar sai na faso ta. Da muka dawo aka zo ana ta kira na a waya. Na fito mota ta maƙale dai da ƙarshe na samu aka fito da ita dai. Na zo bakin titi to aka zo da wata motar makaranta da ake kai yara. Akwai wani yaro a ciki aka to da shi. Babanmu da ya zo ya ce in bashi makullin motar shi, na bashi na shiga. Insha Allah kafin na dawo gida labarin da ya bazo ai tun daga can kafin a karɓi makullin motar sai da aka mun mari 5. Na sha mari. Na ce kamar yana sha mari aka zo ce mu ya ba muka fuskanta ta tashi ba an ce ka sha mari. Na ce ta ina? An ce ai an ce an mare kafin ma karɓi makullin motar. Na ce ni ba wanda ya mari na ƙarya ne.
Ka ji ko?
Ba wanda ya mari na ƙarya ne saboda kawai dai labari yayi daɗi ne.
To gaskiya kan wallahi shi sa ina ba wa samarinmu wannan, kamar Malam Usman ya ce shine tsatson wani rikicin. So da yawa idan muka zo muna ba da muna kai
Gaskiya.
Jita-jita.
jita-jitan nan, za ka tarar shi ne yake kawo bala'i a cikin al'umma.
Sosai.
Yani za ka tarar misali wanda mutane mabiya addini daban-daban sun zo, wannan ya ce wane kaza, wannan ya ce wane kaza, shi kenan da an bar abun a wannan wajen da ya riga ya gama. Amma sai wannan ya je ya ce an ce kaza, wannan ya je ya ce an ce kaza, shi kenan sai ga abu ɗan ƙanƙan ne.
Haka ne.
Wasu idan ka zo kana son ga cewa menene ya kawo sababin damuwar, sai ma ka zo ka fita kana jin kunya. Idan ka zo ka fita kana jin, sai ka ce ah, ashe da kaza da kaza shine kawai ya haɗa, shine abin ya kawo haka.
Ai
A gani?
Kuma hakan ma da bai dace ba addini.
Allah ya kiyaye.
Tunda annabi ya riga ya hana.
Sai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Wanda ya zo hadisi, ban manta ba hadisin Abi Huraira da ya zo a Sahih Bukhari da Muslim.
Ko yanda annabi ke cewa kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a.
Wallahi ya isa mutum ƙarya.
Ya isa mutum ƙarya da ya faɗi labarin duk da ya ji.
Ƙwarai kuwa.
So labarin kuna da gaske ne, hankali ba zai ɗauka ba.
Yawwa.
Hankali ba zai ɗauka ba.
Kuma kaga wannan wani zubin akwai magana mai muhimmanci ga Malam Ammar da ka tuna mana. Wani zubin ba duk gaskiya ba ce ake faɗa.
Haka ne.
Yanzu misali da ni da kai ne muka zo muka zauna sai muka ci naman Fulani.
A haka ne.
Kaga Malam Usman ba Fulani ne ko?
Haka ne.
Sai muka ci naman shi, ni kawai sai in zo a zan faɗa mishi gaskiya. Ka san mene, Fulani sun cika wauta, Fulani sun cika kaza, cika kaza. Kaga wannan eh da gaske ne, zai iya gaskiya ne abin da ke faɗa, amma shin gaskiya ina za ta kai mu?
Sai dai ga halaka.
A daman maganar sulhu wannan ita ba a kawo magana abin da ya faru. Sai dai ma kai ƙarya amma gaskiya.
Yawwa. To amma ni ba wannan ƙaryar nake nufi ba. Misali zaka tar wani abin gaskiya ne amma ba dole ba ne.
Eh, na gane.
Akwai wani malamin da yake cewa ba dole ba ne sai ka faɗi gaskiya, amma ya haramta kai ƙarya.
Ba dole ka zo ka faɗa. Kai ƙarya.
Haka ne.
Ka gane?
Iya wani.
Yanzu misali dan kaza da kaza ya faru, ba sai kai ka faɗa. Jayyid. Yanzu misali miji ne, yanzu kai ne malam, amma da budurwar nan taka ko kuna abin nan, ni na riga na sani. Can an jima sai na ganka da wata. Ba dole ba ne sai na zo na ce mata na ga Ammar da wani da wanci.
Yawanci.
Kaga na haɗa faɗa ko?
Jiddan.
Amma kuma ya haramta yanzu in ce mata haba ai Ammar ba shi da kowa sai ke.
Ban gan shi.
Eh, abu ai wannan namiji ƙarya da Allah iya da wata kuma. Kawai ba ka gan shi da wata, misali ban zan ce mata kawai ai na gan shi da wance ba.
Haka ne.
Kawai na yi shiru, ban ce komai ba. A gani?
Haka ne.
Sau haka wannan gaskiya kan labarai abu ne da yake da muhimmanci, musamman mu samari mai ƙoƙarin mu riƙe kan cewa duk abin da muka ji mu ba da shi inda yake. Ani wane kaza ya faru, ka je ka kai shi inda yake.
Haka ne.
Kaza bai faru ba, kada ka ƙara ko da ɗigon abu ne kan cewa ya faru. Yani abin da ke son mu yi bayani shine kan gaskiya wajen karatu. To amma wannan kuma ba za mu yi ba sai mun je hutu mun dawo. Samari masu kallon mu, ku dakace mu, muna dawowa.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Samari a ko'ina kuke masu kallon mu a cikin shirin dandalin samari, muna ƙara muku lale maraba a cikin shirin naku wanda muke tattauna akan gaskiya dokin ƙarfi. Kafin mu tafi hutu, malama nake cewa ina son mu magana kan gaskiya a karatu. Ni abin da ke ganin gaskiya a karatu abu biyu. Na farko, dagewa wajen karatu, saboda mutum ya kasance iya da gaskiya da kansa. Ina karatu in yi karatun yadda aka ce min na yi. In yi karatu da ƙoƙarin da yanzu zan iya.
Haka ne.
Abu na biyu kuma in zama mai gaskiya, kada a bani kaza in zo in canja.
Haka ne.
Musamman aka zo batun jarabawa da sauransu. Musamman misali za ka ba mu irin na ƙarerai da rashin gaskiya da ake a wajen karatu.
Fil haƙiƙa akwai ƙarairayi da yawa da ake, especially ta gurin exam malpractice, satan amsan jarabawa.
Wai.
Wannan babban kuskure ne.
To amma in tambaye ku, wai satan amsan jarabawa anya ku haramun ne?
Gaskiya malamai, akwai malaman ma da suka ce duk abin da mutum ya maci da sata, in dai sata zai jaraba, to abin na haramun yake ci.
To amma tsaya tukuna, yanzu inda mutane suke abin da a'a malam Ammar, gaskiya gaskiya ne to.
Da kawai ban manta da kawai tarifi na kan satan ansan jarabawa. Wani ya ce shi wannan idan wai dan ka je ka ɗauko muzakkiyar ka ka kwafa, wannan ai ba sata, wannan laƙe kai.
Hand out.
Laƙe.
Yawa. Amma wani satan jarabawa shine ka sato muzakkiran wani, yana shi tarifin dashi.
Amma wani ɗalibi ne wala ko?
Eh, wai shi har fatawa ya bayar kan wani abun.
Eh, lalle wannan.
Ban mantawa lokacin har zuwa aji aji ke yana ba su wannan fatawa. Yake cewa satan ansan jarabawa shine ka sato muzakkiran wani ka zo kwafa.
Hand out ɗin wani.
Amma idan dai handout ɗinka ce, wannan kayi laƙe ne, ba wai sata ansan jarabawa. Amma ba shi ba ne gaskiya maudu'in.
Amma gaskiya wannan babban kuskure ne.
To gaskiya banda satan ansa da ake a cikin jarabawa, akwai wani abu ɗalibai suke yi?
Hakika ɗalibai a ɓangaren ilimi yana da kyau, especially a cikin ɗaliban ilimi, abin da ake kira shi a larabce amanatul ilm.
Wato riƙe amanar ilimi da lura da ƙa'idojin shi.
Riƙe amanar ilimi. Yawwa. Bai kamata ba kurin ka ɗauko wata magana ba taka ba ce ka jingina ta ga maganarka.
Ka ce ta kace.
Wannan kuskure ne. La'alla za ka yi magana kai ka juya, wani wanda ya ji ya ɗauka kuskuren da ka yi, wani ya kuskure, wani ya kuskure, kuskure har a zo a rasa wannan asalin kalmar da take ta gaskiya.
Ba a san da kuskuren zai tsaya ba.
To wannan ma gaba ɗaya babban kuskure ne.
To shikenan, yanzu wannan mu koma kan batun jarabawa, tunda gaskiya ana ga batun jarabawa batu ne da kowanne daga cikinmu ina ga yana ana fama da shi.
Gaskiya kowa yana fama fuskantar shi. Haka ne.
Za ka tarar yanzu batun satan jarabawa ya zama na kusan ruwan dare ne.
Ruwan dare.
Abu ne in ma ba ka yi ma kai ne mutumin banza.
Haka ne.
Da ina tuna a makaranta ina digirin farko har haushi na ake ji.
Nan ba ka sata ansa.
Wallahi na san akwai wanda su niyyarsu ma su dake ni.
Ka ƙi ba su, ka ƙi barin su.
Eh, ni ba ruwana. Ni ina yin ma abu ɗabi'a ma mara kyau. In na ga kana yi ba ruwana da kai. Amma ni dai ba zan baka ba. Kuma ni da ma bana buƙatan taka. Tun da ba zan baka ba zan buƙaci taka.
Haka ne ka.
Yauwa. So haka za ka tarar mutumin da baya satan ansa ma, to gaskiya mutumin banza ne a cikin makaranta. Haka ne?
Haka ne gaskiya.
Mutumin ko da ike yi shine ɗan uwa abokin tafiya.
Prof.
To ni ban san misali Malam Usman wata shawara za ka ba mu ba kuma wasu misalai za ka ba mu na batun satan ansa da ake.
Gaskiya dai sata ansa dama aslan gaskiya ita kanta ba wani abu ba ne wanda yake wai yake da fa'ida, wai wanda kai za ka kasance wai kana irin ji da shi, ni irin expert ne gurin sata ansa.
A'a, ni dai wallahi ni na san ɗalibai da yawa wallahi hatta fariya ake yi.
Inna
Kuma
Haka ne.
lillahi.
hatta kai da mu lokacin muna yara, wato idan ana satan ansa za ga wanda yake iya jin kunya. Haka ne? Amma za ka tarar yanzu me yasa satan ansa ma take da sauƙi ne ma? Ka san me yasa? Saboda duka ajin ɓarayi ne.
Ban manta kaga dai kamar yadda dai subhanallah jarabawan mu na gida. Kai, abin yayi yawa. Yanzu ni kai wani wanda muka gama secondary school, yanzu idan za a shaƙe mu a ce wannan abin da gaske rubuta shi muka yi, wallahi ba haka ba ne.
Wannan haka ne.
Sata ansa aka ba mu.
Haka ne.
Haka ne.
To ƙaryan ta kasance ba mu ba, har malaman mu.
To ai shine nake ce maka yanzu ita ƙaryar shine ta zamana yanzu misali zaka tara malamin ka zai taimaka maka, ɗalibin ɗanka zai taimaka maka, ba yanzu a gida ma hatta kai kana ba da kuɗin expo. To ni yanzu abin da nake so shine yanzu a Malam Ammar, wace shawara za mu ba wa samari kan batun satan ansa? Tunda gaskiya kaga misali batun satan ansan nan ni abin da nake gani shine wato abu ne da yake sa a kori mutum a makaranta.
Ah,
Ba ma kora ba malam.
haka ne gaskiya.
Kuma iya sanya mutum nan gaba ya rasa komai.
Ba ma gaskiya ba ma kora ba. Gaskiya yana sa ma mutum ya kasance bai da maudu'i kwata-kwata a makaranta.
Bai da hadafi,
Bai da hadafi, bai da target.
Ai ba abin da nake so na ce kenan, bai da wani ƙarshen shi bare ya kyau ba.
bai da wani abu da yake so ya cimma a rayuwar shi, buri. Allah ya kiyaye.
Saboda mai ban manta lokacin da muke primary, lokacin muna secondary, haka ni da kai za mu kasance kai ka karanta can ni na karanta nan. Yau idan aka fito da jarabawa ta wurina ni zan baka. Yau idan aka fito da gabaki ɗaya ƙwara biyu ka bani na baka ne. To yanzu yau na ci a ce A na ci. Kuran sai a ce wannan A ɗin da na ci Na zo na kare ta.
Kai depending.
Wai.
Ya za na kare ta?
A nan mutum zai faɗi.
Wallahi ba fariya ba, yanzu ina jin daɗin jarabawa. Saboda me? Ni yanzu idan dai ina zaune kusa da kai a jarabawa, ko kai waye, ni na gwammace ni na faɗi ko da ƙoƙari na, ni na san ni na faɗar da kaina da ka bani na ci. Saboda na san gaba abin dole ya dame ni.
Wannan shine hankali.
Saboda me?
Da gaske ne.
A can lokacin wallahi ban iya zama jarabawa ni ɗaya. Yau a ɗauke ni a kai ni gurin principal a ce na zauna, baran iya ba.
A haka ne. Ni na ce maka ni na ga haka wallahi za ga ɗalibi ina muna digiri, za ga ɗalibi yana duba sunanka.
Amma yanzu ni
Misali ana iya duba shi da wa aka haɗa shi,
Shi da aka haɗa shi
yawa
da wa aka haɗa shi, da wa aka haɗa shi.
kusa.
Har za ga suna ƙarin samu irin masu rubuta da Allah ni
wallahi
Masu ƙoƙari
a rubuta na da wani.
yawa wallahi yanzu dai gaskiya subhanallah Allah ya taimake ni, wallahi zama jarabawa dai ba gaban principal ba, ba gaban vice chancellor ba, kai kowane ne.
To masha Allah. Yanzu abin da ke so shine Malam Ammar bari mu dawo. Akwai gaskiya wajen aiki. Mun yi magana kan teloli da wannan. Misali ya za mu yi ya zama muna da gaskiya wajen aikinmu, wajen dagewa akan aiki da yi yadda ya kamata. Misali za ka tarar ni yanzu ni ma'aikaci ne a matsayin na saurayi. Ma'aikaci na aiki a ma'aikata kaza. Za ka tarar idan oga yana nan za a gani da bairo da wannan ni ne aiki.
za a yi aiki.
Da oga ya fita.
Sai shan shayi.
Na zauna.
Wani abu ma da ya ban mamaki shine a gida, ka san menene? Za ka zo ka sami ofis ka ga hula a kai. Ka ga hula? Za ka aje hula haka. An cire babban riga. Za ka an rataya ta akan kujera.
An rataya bayan kujera.
Da ka zo ka ce ina mai gida yake? Sai ga sakatare ya ce maka ai ya ɗan fita yana zuwa. Ya ɗan fita ne yana iya zuwa ko ya je kama ruwa.
Haka ne.
Sai ka zauna kama sai ka ce to la'alla wasu sun riƙe shi ne. Sai ke ta jira kai ta ka ce ka tafi ko in ya zo zan faɗa mishi ka zo. Alhali mai gida ba zai zo ba sai ƙarshen wata ya zo ya sainin albashin mutane ya tafi yana harkokin gabansa.
Gaskiya wannan matsala ce muke fama da ita. To amma hanya mafi yadda kowa mu gyara, kowa mu ji tsoron Allah dai, sa tsoron Allah al'amarinmu, kuma gaskiyan nan dai ita ce. Kuma masu aikin nan da kowa zai haƙura ya yi aikin da aka bashi. Insha Allahu idan ka kana gurin Minister of Education ne, za ka yi signing ne. A rana a ce za ka samu mutum 50. Za ka yi, kana fitowa ƙarfe 3, ƙarfe 9, ka fita ƙarfe 10. Insha Allah in za ka zauna ba za ka tashi ba kan kujeranka nan ba tare da wani abu ba. Za ka iya ma mutane 60 zuwa 70. Kuma insha Allah da murur lokaci, lokaci na wucewa, tafiyar lokaci, za ka zo wata rana ma sati guda ba wanda zai zo aiki.
Da tafiyar lokaci.
Za ka yi hutun da kake so saboda ka riga ka yi aikin a baya, ka yi gaskiya, ka bi lokacinka. Ta inda mu yanzu kenan muke matsala a can. Misali muka koma can Turai, suna amfani da awa ne. Awa ɗaya idan baka yi ba za a cire cikin hakkinka. Saboda haka dole mutum ko ba shi da niyan gaskiyan ma, dole dole ya zauna so da aljihun shi.
Dole gaskiya saboda aljihun shi. To mu inda a ce mutane za su yi saboda aljihun su, ina kana karɓan albashi baka aiki. Wannan sai a hankali ka tarar yanayin aiki mutum ka zo mutum baya nan, ka zo ga mutum iya shashanci a ma'aikata, ka zo wajen mutum a ofis kana son zaka sai ga iya hira da wata, suna ta hira suna ta hira, kai kuma kana zaune kana jiran shi ya gama, kana jiran mai gida ya gama a yi maka magana.
Ba zai gama ba da wuri.
Daga ƙarshe lokaci Malam Usman ya yi mana halinsa. Abin da nake so shine a cikin saƙon 2 3 me za ka faɗa samari kan gaskiya, shawara za ka ba su saƙon 5.
Gaskiya ba ma samari ba, wannan magana ce, wannan magana ga baki ɗaya ce.
To shi kenan, me za ka ce musu?
Yau a yau komai inda kake kai gaskiya ko ya take.
To shi kenan, duk inda kake kai gaskiya.
Yau.
Malam me za ka ce a cikin saƙon 5 kan gaskiya?
Ita dai gaskiya mutum ya riƙe ta mafita ne.
To shi kenan. Samari da kuma dukkan mutane kamar Malam Usman ya ce, kun ji magana da aka yi akan gaskiya ita ce dokin ƙarfi. Ba a taɓa cewa mutum gaskiyar shi ta ƙare sai ya ce wani ƙaryar shi ta ƙare. Sai haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya ba mu iko na yin gaskiya a ko da yaushe, ya sanya mu daga cikin masu gaskiya.
Amin amin.
Da ƙarshe ina muku godiya da haƙuri da kuka yi na sauraron mu.
Amin.
Ni Mu'azzam Ibrahim da kuma ma'aikatan Africa TV muke gaishe ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.